Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahlul Riyadus Salihin, da fatan kowa ya tashi lahiya. To, jazakallahu khairan dan uwa, Allah saka ma da alkhairi don ka da wannan bidiyokin da ya kamata mu ɗauki enseignement da dama a cikin wannan abin da wannan bawan Allah ya faɗa a ciki. Wanda irin yawancin faɗakarwa da nake yi ne a kowane lokaci na irin makirci na Larabawa, da kullum muna ignorer kin wannan, sai dai mu riƙa ɗaukan esclavage occidental, mais toujours on oublie l'esclavage arabo-musulman. Donc an shigo da addini mai, amma har yanzu an ci gaba da addinin ana mulkin mallaka. Kuma shi yasa mulkin mallakan iya ci gaba ne da sakamakon yanda muna tasirantuwa da yanda a jami'o'in su muke zuwa mu yi karatu. Kuma duk littattafai da Laraba suke sa da yawa, kowane majami'a da ka tafi, ina ƙara maimaita muku, duk liburori da suke sa ibn waye, ibn waye, duk akwai ababe na culture Arab ne ake sa muku. Ku ku yi watsi da culture kinku. Culture kinku maguzanci ne, culture kinku shirka ne, culture kinku bid'o'i ne, amma su suna culture kinsu suna revivre kinsu ne. Suprématie arabe ita ce, he su gama muku, su cakuɗa muku da ita, sai a kawo ayoyin Qur'ani, aka kawo da wa'insu, sai a sa hadisai, sai a ce muku a wannan aya ma ta sabko bisa kan wane ne, ta sabko bisa kan wane ne, duk Larabawa ne. Bilal, ina gaya muku, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabilanci amma Bilal. To ka ce balaraban da zamanin manzon Allah, a gaban manzon Allah, sahabi ne na manzon Allah, ya ma Bilal kabilanci. Za ka yi tsammani yanzu wannan abin ya ɓace? To sai aka kirkiro muku hadisai, a'a, ka faɗi ma magana a bisa kan sahabi ka yi saɓo, waye waye sahabban manzon Allah, ya aka hadisai aka kawo. Wannan ma a yi évitant kal a kawo wannan histoire irin na su Bilal, yanda aka ma Bilal, wanda da wuya Laraba su kawo maka wannan hadisi na gashi da suna Abu Zarul Gifari, wanda ya ce ma Bilal ya Ibn Aswad, ya kai ɗan baƙal mace. Ya kai baƙaƙe a garin Madina ba sa samun arme sai manzon Allah ya tahi, kamar su Julaibibi wannan, gashi da suna Zulaibibi wannan, gashi da suna Julaibibi kin nan da ake cewa Julaibibi kin nan. To Julaibibi kin nan baki ne. To har ya kai aka ƙi bashi arme a garin Madina saboda ana ga baki ne kuma mai muni ne, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tahi ya nema mishi arme, aka bashi arme, wanda ya huta an yi hayya alal jihad, za a tahi wani jihadi, an mishi arme. Don a lokacin nan kawai ya tashi ya yi kwanciya na auren shi na dare, daga tashin shi aka ce ga jihadi nan, ya tashi kawai ce ma amarya, he na zo, in ban zo ba sai mun haɗa aljannal firdausi. Kuma haka ta faru, iya zuwa a can aka kashe shi a jihadi, yayi shahada, yayi shahada a hilin daga. To wannan kun gani irin al'amura na Laraba. Wancan Larabawan zamanin manzan Allah ne fa suke kabilancin. Za ka yi tsammani yanzu manzan Allah bai nan, Balarabe ba zai ba kabilanci? Manzan Allah ya tsawata musu a game da shi. To amma waɗanda suke karatu wannan ƙasashen Laraba sai a sa musu aka, a'a, ba haka ba ne, nationalism Arab kin shi za su zo su watsa mu a cikin ƙasashen mu da sunan sunna ce ta manzan Allah, waye kaza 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 kaza. Shikenan, duk abin da za su ka tarihi tarihi na yaƙe-yaƙen Laraba ne, na supremacy Arab ne da sauransu. Mu baƙaƙe ba mu da komai. To shi yasa Turkawa sai suka gane, le Turc sai suka gama addinin musulunci da culture kinsu. Su ma duk wanda suka ɗauki kamar wani Bosniak da sauransu da 'yan Rasha, su ma sai suka gama Rasha da addini na musulunci. A Rasha ba akwai Chechen ba? Chechen suna bin harkar Laraba, babu ruwansu da wani harkar Laraba, amma musulmi ne. Musulmi ne na asali, ahlus sunna ne. In ka ɗauka Turk ba ahlus sunna ba ne, amma ina ruwansu da wani culture Arab? Culture kin su suke. Yanzu ba har film ba suka hudo Ertugrul, ku je ku diba saman YouTube Ertugrul, duka wannan c'est le passé glorieux na Turk, shine suke sa film kin nan, yanda su ma suka yi dominer kin duniya, wanda suka tahi da musulunci su ma suka samu suka ci ƙasashe da sauransu. To amma mu ban da mu, mu yanzu ba akwai Usman Dan Fodiyo ba, ban mu ɗaukan da littafan shi da sauransu. Yomiye ba san addini, ka san sallah, ka san azumi, ka san saura, duk wa'annan littafan da ake kama ka wa'ansu, ba wani littafi wanda in ba ka karanta shi ba, ba za ka shiga aljanna ba. To sai mi? Wannan dan su ƙara lodin abubuwa ne da za su yi jami'a. Wanda in kuka ɗauko ka zo, na ce muku irin wannan karatu ba kowa ba zai gane shi, ba kowa zai gane ba wannan. Sai ka je ka yi karatu independent, ba haka ba kawai dan abin da kullum kuke ji na wani an je can an tafi jami'a an kana aƙidodin da suka ɗauko za su koya. Wannan shine. To wannan bayani da bayan Allah wannan ya Allah saka mishi da alkhairi. Na Maroc kin wannan da Algeria da sauransu, yanda suke walakanta baƙaƙe. Yanda a yanzu hakan ga ake a Libi ake gani baƙaƙe kamar abun wani abu ne a saida, ba wani abu ba ne. Bauta har yanzu ana yin ta. In sun ga baƙi yanzu a wannan Mauritania kin ta banza ga ta nan, a Mauritania ana ma baƙaƙe gashi da suna suna bauta. Kuma sun yarda baƙaƙen.
Sun yarda, akwai baƙaƙen da sun yarda tunda an sa musu aka wani abu ne na addini, in ka tsere ma uban gidanka kamar wannan babban sako ne, kaza kaza kaza, an sa musu a kwakwalwarsu. To ya za mu yi yaƙi wannan abin? Ya za mu yi yaƙi wannan kaskanci da aka sama baƙaƙe? Qur'ani ta faɗa haka, ta ce wata kabila ta yi wata kabila. Qur'ani ta faɗa haka, ta ce Laraba sun yi mutane. Qur'ani ta faɗa haka? Ko hadisai da ake kai a ce a ai gobe kiyama ma larabci zai wace ma gobe kiyama larabci zai? Qur'ani ce ta faɗi komi? Hadisai ne aka kirkiro aka rubuta. Ba Yahudi sai ce maka gobe kiyama yahudanci zai, Nasara sai ce shi ma eh ga abin da zai. Kowa haka zai faɗi. To kai da ke ɓangaren ka ne, abin da ka saba ji ne, sai kai karatu. Ba haka ba kawai abubuwan kasafai kawai da abin da ka saba, amma ka tashi shekara da shekaru kana ji shine mana shi kawai ka sani. In ka samu sabanin haka zaka samu kanka cikin rudani. To wannan shine, Allah kiyaye. To kun ga ai dama wannan na yi bayani, ya za yan CNSP za su saki Bazoum? Ba su sakin shi mana, ya za su sake shi? Ai c'est un suicide volontaire, ai ba za su yi shi ba, ils vont pas le faire. Na sani wannan, ai shine ai na fashin baki a game da shi, nace wannan he na fito na hudi ma yan CNSP ba za su sake shi ba, za su sake shi. Suna sake shi, Marokin za su ce daman kai Balarabe ne, namu ne, to bari a je wa'ancan a maida su bauta. Kuma inda Bazoum ya jima iya mulki ko Niger, baƙaƙe sai kun zama bayu, tunda baƙi baya tausayin kanshi. Kai da kake tausaya musu, to ba sa tausayin kansu. Mu ba mu tausayin kanmu ne. Tun wanda zai nemi huddo su daga cikin wannan, to kai za su yaka. Allah sauka. To Allah sa mu dace. Ai Burkina ma sai in error. Ya za ku sake espion wannan wanda aka kama na Niger? Ai mu mun ce ka sake su. Wanda yan CNSP suka kama ba za su sake su ba. Nasarin nan in shekara 5 nawa za su yi a nan a sa su kaso, yanda in an kama mutanen mu ake sa su kaso. Eh mana, c'est la réciprocité, c'est comme ça, on va pas les libérer. Allah sa mu dace, Allah saka mishi da alkhairi. Wannan irin wannan wayayyu ne a cikin 'yan Afirka, sun gane abubuwan. Ai ya huɗu ya ce yanzu za ka je wa'ansu les extrémistes sun fara a il est contre l'islam, il est kawai da ka taba Balarabe ma ce contre l'islam, da ka ɗauko abubuwan su da suka kana sunna ta jabu da saura a koya mutane aka yaƙo musu wala da ka wannan wanda shi kawai bai yi karatu ba, kawai shi muƙalladi ne, kawai iya bi ne, kawai ya ji malamai suna hodi, shikenan a biya rima a sha kiɗa. Allah ka samu dace. Assalamu alaikum, sai an jima.